Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Uwar gida. Ke ce nake so in yi wa gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani nake wa 'yan mata. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce. Wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Kai yanzu tunda aka yi bikin nan a cikin wannan halin kake baka taɓa faɗe ba?
Wallahi an ta abin da ke faruwa ke. Ai ban taɓa tunanin cewa Hanifa za ta canja ba.
Abin ya ɗaure min kai.
Taɓe jam, amma wannan yarinyar ta yi faɗuwar toto a ruwa. Kuma Aliyu, ka taɓa tambayinta baka mata wani laifi ba?
To anti, ai ke shaida ce, kin san bani da halin musguna wa mutane. Da ko ƙuda kin san ba zan iya kashewa ba.
Na sani Aliyu, amma ka san harshe da haƙori ma ai suna saɓawa. Ta yiwu ka mata laifi baka sani ba.
Wallahi babu abin da ni mata. Ni abin da yake rikita ni, kullum in na tambaye ta me yake damunta sai ta ce babu komai. Ah, to abin yana rikita ni, amma wannan yarinyar anya ba aljanu ne suka shafe ta ba kuwa?
Kai haƙuri.
Abin da ban tsoro.
Zan je har gida na same ta, insha Allah.
Na gaji da wannan halayyar taki.
Yanzu dan Allah menene laifina a cikin wannan abin? Dan na tsaya na gyara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunna. To ke yaushe kika zama alƙaliya ko kika zama waliyiyar su za ki je gyara auren wasu, ki bar naki auren?
Shi fa wannan abin, Kabiru, duk bai kai haka ba. A dalili na ne fa matan nan ta shiga cikin wannan halin. Amma yanzu ka juya abin nan, sai in tafi in batta a cikin wannan halin ban daidaita su ba.
Kabiru. Okay, good, fine. To bari in faɗa miki ji. Ba zaman kanki kike yi ba. So fa zama na kike a gidan nan ya zama wajibi ki bi dokoki na, kuma ba za ki sa kafa haka kurum ki fice daga gida kamar ba ki da aure ba. Na gaji.
Kabiru, idan ka gaji ka ɗaukar duk matakin da ka ga dama a kaina. Kana ji? Na gaji da irin wannan mulkin da kake yi min, domin ni ba baiwa bace ba.
Okay. Ka kika ce?
Eh, haka na ce.
Fine. Kin san me nake son faɗa miki? Ya kamata ki sani ba zaman kanki kike ba, zama na kike yi. Idan kuma zama na kike yi, dole sai kin bi dokoki na, saboda ni ne shugabanki ba ke ke shugabanta ba. Na faɗa miki na gaji. Na gaji. So fa ba za ki bi umarni na ba, wallahi zan yi miki duk abin da i dace na ga kin daina wannan rashin kunyan da rashin mutuncin da kike yi.
Rashin kunya? Kabiru, ni kake cewa ina ma rashin kunya?
An faɗa miki. Ba karkashi na kike ba?
Ai da ma na faɗa miki, namiji zuma ne sai da wuta. Da kin mai sako-sako wallahi ko fitan nan baki isa kiya baki kin yi ba.
To ai anti ko Haidar yana da zafin kishi. Kin san da cewa ko kafin mu aure cewa duk inda zani shine zai kai ni kuma ya jira ni in gama ya mai.
Kin ji wani gidadanci ko? Shikenan ke kawai saboda kin yi aure baki da wani yanci naki na kanki, duk wani abu da zaki yi sai ya sani kenan.
Hai. Yau anti kin gane na ƙawata Suwai ba.
Eh, na san Suwai ba, me ya faru?
Rana kike min wannan maganan nan, makalewa ta a bakin ƙofa tana jin mu. Sai bayan ta dawo kwanakin baya tana ce min kan ɗauki maganan ki ne ko waye mutu waye dawo, ni ban ma saurari ma me take cewa ba.
Kin ji makirar yarinya ko? Kin gani fa shi sa nake faɗa miki yawan tara ƙawayen nan kwata-kwata ba shi da wani amfani wallahi.
Anti, na daɗe da sanin cewa hassada yarinyar nan take min. Raka ta nike, amma da ta yi wannan magana mace gana mata wankin babban bargo ba ya shegen ci.
Wallahi ba ruwanki da su, kin ga wanda ƴan uwanki ko da sun ci naman ki ba su taɓa tauna gashin ki ba.
Ko ba gashi ba anti kina ɗaura ni akan hanyar da ta dace.
To soyayya nake miki ta tsakani da Allah ai. Amma ƙawa ki kiyayi ƙawa.
Ga surutu.
Kabir. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba wai na yi maka laifin nan da wata manufa ba ne ba. Na san cewa ban tambaye ka ba na fita, amma gani ne za ta shiga cikin wata matsala ne, shi yasa na bi ta zuwa gidansu.
Nafisa, ni fa matsala ta da ke tuban muzuru. Idan ma kin ba da haƙurin yanzu, an jima kaɗan ba za a jima ba za ki ƙara aikata irin wannan laifin.
Tun da nake da kai fa ban taɓa fita ban tambaye ka ba, ai sai ka yi min uzuri a karo na farko.
Kin kasa gane ni ba fitar ki bace matsalata. Matsalata da ke abu ne mai sauƙi fa. Yadda kike daraja ƙawaye kike ba su muhimmanci, ni shine abu matsalata ba da ke.
To yanzu dan Allah Kabir, idan ban yi tarayya da ƙawayen nawa ba, da wa kake so in yi tarayya?
Ai abin da kika kasa ganewa, ni in ba wai ina hana ki mu'amala da ƙawayenki ba ne saboda ina da wani manufa a bayan zuciya na sam.
To idan ba haka ba yaya ne?
Wato Nafisa, ba za ki fahimci illar wasu ƙawayen ba sai sun aikata miki abin da zai saka ki kuka. Kin ga ƙawaye? Wallahi wasu ƙawayen illar su tafi illar shaiɗan.
Kabir, inda a ce su Samira da Mansura suna da wani halaye waɗanda ba su da kyau, da tuntuni sun bayyana min. Kada fa ka bari matsalar ƙawayena ya zo ya shafi aurenmu.
Tunda baki fahimce ni ba, kin kasa fahimta ta, fine, na haƙura. Yanzu abin da nake so da ke, da Allah ne ya samu mu ruwa na sha, ƙishin ruwa nake ji.
Na gode da haƙurin da kai. Bari in samu.
To yayi.
Aliyu, ka sa kiranta a waya bata ɗauka ba kuma?
Wallahi tun ɗazu nake ta kiranta ba ta ɗauka. Na rasa me yake faruwa.
Ya za a yi a ce mutum ya fita tun safe ba a ji labarin shi ba? Kira yayarta nan ka ji ko lafiya?
Anti. Kin san me yasa? Ba na so in ke kiran iyayenta akan irin wannan ƙaramin issue ɗin. Kin san irin wannan sai sa zargi ko kuma ya kawo matsala. Ba na son in dinga kai ƙarar ta, yayi wuri.
Haidar, ka daina ɓoye laifin matarka. Na tabbata ko uwarsu ba za ta ɓoye laifinsu ba.
Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Ya tuba ma laifi, ya tuba. Ya tuba ma laifi, ya tuba.
Salam.
Sannu da zuwa, anti.
Hanifa, ke za a yi wa sannu. Ya kika bar wa'in gidan?
Lafiya ƙalau.
Uwar gida, uwar gida. Wani abu ne yake damuna, wani abu yana cizona, na kasa gane kaina.
Wajen ki na zo, Hanifa, gashi dare yayi.
Umma ce bata ji daɗi ba, shine sai na ɗan tsaya a wajenta.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Hanifa, wai me ƙanin nawa ya miki ne? Na ga kin shigo ko sannu ba ku yi wa juna ba.
Anti, babu komai.
Anya zan yarda? Me yasa in haka ne ke baki masa magana ba?
Wallahi anti, da gaske nake, babu komai.
Hanifa, ki saki jikinki. Dan Aliyu ɗan uwana ne, ba zan taɓa yarda ya cutar da ke in goyi bayansa ba.
Wallahi anti, babu cuta tsakanina da shi, sai ma alkhairi da yake mai.
Hanifa, kin tabbata tun bayan aurenku Haidar bai tauye miki haƙƙi ba?
Anti, babu, sai ma alkhairi da yake min.
To, shikenan. Kirawo min shi ya maida ni gida.
To anti.
Makanta ce akan wanga rayuwa. Ɗimauta ce cikin wanga rayuwa.
Anti tana kiranka.
Hanifa, dan Allah tsaya. Dan Allah ki haƙuri, kin ji?
Anti, kin tashi? Tafiyan dai zaki yi kenan.
Na wuce.
To anti, a gaida mutan gida.
To shikenan, Hanifa. Mu kwan lafiya.
Yawa.
Anti. Ta ce min kina kira ni.
Wallahi ina kiranka. Ka san shi aure ɗan haƙuri ne. Sai ka ƙara haƙuri sosai. Saboda ka san Hanifa yarinya ce.
Ai maganar gaskiya, abin da take ya fara wuce gona da iri. Kwata-kwata na fara jin cewa wallahi Allah na gaji da ɗabi'o'inta.
To, ka san aure ɗan haƙuri ne. Kuma ita mace tana son kulawa.
Anti, ni yanzu me zan mata? Goya ta zan yi? In dai ba goya ta zan yi ba, ni fa me zan mata na rayuwa? Duk abin da ya kamata a yi wanda yake na kyautata, wallahi ine mata. Wallahi ine mata.
Maybe kulawan da kake bata ne ya yi mata ƙaranci. Amma maybe in ka ƙara gyarawa, ita ma za ta iya gyarawa.
To, insha Allah za a gyara kamar yadda kika faɗa. Za a gyara.
Yin hakan shi zai sa ta gyarawa, saboda ta tabbatar min da cewa babu cuta a tsakaninku sai alkhairi.
Ba komai, anti. Tunda ta ba da kalmar yabo irin wannan kuma da abin da ke faɗa, in Allah ya yarda, kamar yadda na gaya miki, zan ci gaba da haƙuri.
Allah ya daidaita ku.
Amin, anti.
Zan wuce saboda dare kar yayi.
To anti, je in kai ki.
Gida ki duba, uwar gida ki hanga, ki duba mai sanki.
Kina ji na? To ai ni wannan atamfan ma ta ishe ni, kin ga ki bar haka, kowa ya san wannan atamfan mugun tsada ne ita, saboda wallahi sauri nake yi kafin Kabir ya dawo gidan nan, bana so ya zo ya same ni.
Kai Mansura, kin fiye tsoro wallahi. Gurin fa aski ya je, kuma daga can ma ya ce min zai biya ya je ya gaida mahaifinsa.
Ke dai bani, Kabir din naki ne yanzu ya zama abin da ya zama. In ya shigo gidan nan kana ina wuni ina wuni, amma sai kicin kicin da fuska ya haɗiye rai, baya so ya amsa, ko ya amsa ma da ƙyar da ƙyar, wataran ma wallahi banza yake da ni, baya so, gwara in tafi.
Kuma fa wallahi in kika sa kayan nan ba ƙaramin kyau zaki ba.
Allah ko? Na ce ba wai ina sarƙar da kika sa ni a bikin Asiya?
Tana nan, in haɗo miki da ita ne?
Eh mana, hawa ke ma kin san ai harkar duk ta tafi ta haɗewa, ai bikin kin san ba ƙaramin abu ba ne.
To bari in je in haɗa ko miki in kawo miki. Sai in taho miki har da leda ki saka kayan.
Ko ke fa. Ke fa. Caɓi wannan bikin yaushe za ka bari a baka a baya? Ai gwara in cakare yadda ya kamata.
Salam alaiki. Hanifa, Hanifa. Kin ci abinci? Ni ma da yake a gidan anti ne sallar magariba, a can na ci abinci. So no need money. Hanifa. Rufe idonki.
A rufe suke.
Ce ki rufe idonki. To buɗe.
Ki duba mai sanki, ki duba mai
Kullum mota ne? Nawa?
Naki ne.
Thank you so much. Na ji daɗi sosai. Amma za ta kai nawa?
Wannan ba shi ne ala ba. Abinda nake so ki sani cewa kyauta ce mai daraja ne miki.
Thank you. Wallahi baka taɓa sa ni na yi farin ciki kamar yadda ka sa ni yau ba. Ina ta take?
A'a, dakata, dakata. A yanzu dare yayi, ki bari da safe. Motar da tana nan ta zama taki?
Anya zan iya jurewa?
Ai tana nan, ba guduwa za ta yi ba. Ai so nake in samu lokaci, kina ji? Da kaina zan dinga zuwa ina koya miki yadda ake.
Zan ma fa jin daɗin hakan.
Wallahi ai aikin office ne, amma kin ga darajar ki ai tafi office. Dole in gaya musu cewa su ɗagan kafa, madam fa zan koya.
Yanzu tashi mu je ɗaki mu kwanta, dare yayi.
To diya.
Na yi mota.
Uwar gida ran gida. Irin wannan ƙarshen kyau haka.
Ka ji ka da wannan zolayan fa, ba na so. Zauna ka ci abinci.
Ai ba zolaya ba ce, gaskiya ce. Matata ta fita kowa kenan.
Amma fa wanga kalmar uwar gida ba na son ta.
Me abin rashin su? Kalmar uwar gida ana nufin fa ke kaɗai tilo a cikin gida. Bari ki jin ga miki wani. Wallahi duk sanda na fita waje, idan na ga mace, na ga namiji, ba na iya bambance, gani nake duk ɗaya ne in dai baki.
Duk da hakan dai, saboda ka san Bahaushe ya ce uwar gida yana nufin fa amarya na tafi.
A'a, ni ba haka nake nufi ba, guda ɗaya babu ƙari. Ita babu ƙari.
To shi kenan, bari in haɗa ma breakfast.
To ai ni da so nake yanzu in sauri in fita, idan na dawo mu je outing ɗin. Bai fi ba?
Ci ne fa, yi haƙuri ka sha.
Komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne, kin ji uwar gidana.
Nafisa, ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau, ya aikin?
Alhamdulillah, gashi muna ta fama.
Daman na kira ka ne na faɗa maka ina so in raka Mansura wajen biki. Hello?
Ina jinki.
To ai na ji baka ce komai ba ne.
To me yake son in ce? Ina ganin a gida ɗaya muka kwana ai na fito ko? Baki tambaye ni ba sai yanzu?
Ni ma ban san da tafiyar ba. Yanzu take kira na ta faɗa mun.
To kin san me nake so? Ni ban amince ba, ba inda zaki. Ki kira ta ki faɗa mata haka.
A Kabir, wato all these days na ga cewa ka ma ƙara ma masifar taka akan ta da da kake da ita, ka ƙara wallahi.
Ka rabu da Nafisa. Wallahi Nafisa ce take son ta sa min ciwon kai wallahi.
To ya za a yi, sha'anin mata ai sai haƙuri Kabir, sai haƙuri wallahi.
Ji wani irin shirme fa na mata. Wai mu kwana gida ɗaya da ke, kawai yanzu ina ofis ina tsaka da aiki. Ki kira ni ki ce min wani wai ƙawarki ta kira ki wai za ku tafi biki.
To ai kai baka sani ba, su mata dama haka suke. Rigimar da za su zo ma yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, haka suke. Allah ba ka taɓa samun su da ɗabi'a guda ɗaya ba, kullum canjawa suke.
Ka san ita matsalar Nafisa da ma ita matsalar ta na kankin kanta ne tuna da sauƙi. Matsalar ta ƙawa yake juya ta, shi ne matsalar ta. Ji wani kalan dangi. Ƙanwar ƙawarta za ta yi aure, za su tafi biki.
Ah, to shine me? Ai tun da kaga haka suna da kyakkyawar alaƙa kenan. An ba kyakkyawar alaƙa ya za a yi ta je? A wannan ai ba wani abu ba ne wallahi.
Ni ban yarda da wannan sakarcin ba wallahi. Sam sam. Ta yi zaman ta a gida, ni babu inda za ta wallahi. Wani mutumin na ga wani fara'a kake ta yi mutum a zane notice wallahi ka duk da kana magana sai in ga kumatunka yana ƙoƙarin yin ya aka yi to.
To kai kana wasa da mai sabon aure ne?
Eh. Au, ikon Allah. Tattabara sarkin aure. To ai sai ka faɗa wa tuzuru ni da aure na. Ha, na wani magana wani aure, ni ka ga yin aure?
Kabir rigima.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a, ya na ganki haka? Ko Kabir ɗin bai bari ba ne?
Mansura, Kabir so yake yi ya wulaƙanta ni, kuma wallahi ba zan amince mishi ba.
Ai dama na yi tunanin haka. Dama tsotsayi ne yasa na ce ki zo ki raka ni. Kuma gashi baki faɗa masa ba kila sai da kika shirya.
Halin shi fa na sani, shi yasa na bari sai da ya fita ofis na tambaye shi, amma mutumin nan ya ƙi.
Ai duk yadda zaki masa kisisina ba kamar a fili ba.
Wallahi Mansura, duk yadda Kabir ya yi akan ya raba ni da ƙawayena ba zan bar shi hakan ta faru ba.
Ai sai dai haƙuri, in dai aka ce baka da kataɓus a wajen miji, to ka dinga ƙunsan baƙin ciki kenan har sai hawan jini ya kama ka. Kin gani nan wurin? Ni wani lokacin ma bana kiransa in gaya masa zan tafi unguwa. Fa sai na ma tafi, lokacin da na tafi ma nake kiransa in ce masa na tafi, har da addu'ar a dawo lafiya fa yake haɗa mu. Shikenan. Yanzu tunda dai ba za ki samu dama zuwa, bari in tashi in je in samu Samira. Dama ta gaya min ta shirya, na ce mata bari in fara biyo miki sai mu haɗu mu tafi tare.
Ai wallahi bari ki ji in gaya miki, sai na fita fitan nan, jira ni bari in je in gyara in fito.
Yawwa, ko ke fa haka nake son ki zama mai mulki a cikin gidan mijinki ƙawata.
Su sista, an mori mota. Kin san darajar motar nan kuwa?
Eh to, na tambayi Haidar ya ce sirri ne ba zai faɗa min ba.
Mota ce mai daraja, saboda a zamanin nan Toyota ha ba a magana. Haba, wallahi.
Gaskiya ya Salim za mu fita cilin.
Ba ma makaranta ba, cilin.
Anti, daman na riga na gaya miki tuntuni fa ki koyi mota, ki koyi mota tun kafin ki aure kinki ga ta dirim ta zo, amma yadda za ki riƙe sikiyarin ma baki sani ba.
Ba sai ka mun gori ba, daɗin abin wanda ya kawo ta ya ɗauki nauyin koya min.
Siya ya Haidar za su sha aiki.
Kai, ina gaji da wannan surutun da kuke yi, ku zo mu koma ciki. Na gaji da tsayuwa. Mu tafi. Ku kuma ba ku je ku ɗanɗano motar ba, ku je ku ɗanɗano ta ku ji yadda take.
Ai sai na jiyo injin ta ya yake gangan a zaune yake.
Ta kare fa samun mota.
Sai na jiyo injin ta gam gam yau ɗin nan. Manga! Buɗe mana mota gate nan da Allah.
Ranka ya daɗe, ai jiya na ga yallaɓai ya zo da su Hajiya, kuma ban ga ya fita da ita ba.
Ita Hajiyar ƙanwar uwarka ce? Malam, je ka buɗe mana gate, za mu fita.
Allah ya baka haƙuri.
Ke yanzu Hanifa, da an sai miki wannan yar mota shine kike ta zakuɗi haka kina yaƙi haƙora kamar kasuwa?
To anti, gani na yi duk ƙoƙarin fa da nake domin in bakanta wa Haidar, shi fa babban burinsa fa ya kyautata min ne fa.
To daga irin wannan kyautatawar da ke gani ake kafe mace. Namiji da kike gani mugu ne, Hanifa. Zai iya sadaukar da duk abin da ya mallaka domin ya samu amintar matarsa.
Lallai ma Haidar.
To yanzu tsaya, ga wani misali mafi sauƙi wanda za ki yi saurin ganewa. Ki lura da kyau, duk lokacin da yake da buƙatar wani abu a gurinki, a lokacin za ki ga yana rawar jiki, yana ƙoƙarin nemo duk inda farin ciki yake ya kai ki gurin, ko kuma ya yi miki abubuwan da zai kyautata miki. Amma da zarar kin ɓata mishi rai, zai nemi hanyoyi daban-daban waɗanda zai musguna miki. Kin lura da haka?
Haka ne anti, kina da gaskiya.
Kin san Allah Hanifa? Da zarar kin yi kuskuren barin Aliyu ya yi miki ciki, to daga nan matsalar za ta fara. Domin za ki zama baiwa a gidan shi. Ba ki da wani lokaci naki na kanki sai nashi da na 'ya'yan shi.
Ai kan bai isa ba, don kuwa ban shirya rainon yara yanzu ba.
To babban kuskuren da za ki yi shine na haihuwa. Da zarar kin haihu zai fara tsiro miki da wasu tsirfin hali na daban waɗanda ma baki san da su ba, duk za su fito. Misali, zai tsiri firar dare a waje, firar majalisa.
Na gane abin da yake so yi, insha Allahu daga yau ba zan taɓa bari ya siya farin ciki na da kuɗinsa ba.
To ai dama kyautata miki da yi miki ɗawainiya yarjejeniya ce da aka yi tun a wajen ɗaurin aurenku, domin responsibilities ɗinki duk sun hau kanshi a matsayin shi na mijinki.
Daga yau sai ya ga tashin hankali fiye da yadda yake gani a baya. Ni fa wallahi anti ma fa na fi jin daɗi idan muna faɗa, saboda nakan sakata in wala in yi duk abin da raina yake so ba takura.
Ai shi namiji Hanifa da kike gani sakare ne. Daga lokacin da kika duƙufa wajen kyautata mishi da bashi farin ciki, shi kuma a lokacin ƙwaƙwalwar shi za ta bashi damar ya miki duk abin da yake so, da wulaƙanta ki yanda ran shi yake so. Amma daga lokacin da kika tsaya akan ƙafafuwanki a cikin gidanki, kika tsaya a matsayinki na mace, kika ƙwaci ƴancinki a wajen namiji, to bai da kwanciyar hankalin ma da zai yi tunanin ɓata miki rai ko sosa miki zuciya. Sannan wannan abun ba zai bashi nutsuwar in ya fita waje ma ya tunanin ganin wata mace ba har ya kawo miki cikin gida.
Kai kuma haka ne fa anti. Kai anti, wallahi da bana da ke a rayuwar nan ko da zaman aure zai mun wuya wallahi.
Hanifa kenan, kar ki wani damu, idan ban miki ba to wa zan mawa?
A wallahi babu.
To kin gani?
Babu. Shawarar ki ta ƙwarai ce, ni kuma duk na saki jiki na yi tunanin so na.
Wani irin so ke ma dai.
Ki duba rayuwarki, akwai ziga a cikin gidanki. Uwar gida ki duba, uwar gida ki hanga.
Ai ni gara da muka fara biyawa gidan bikin nan, saboda wannan kwalliyar duk ɓata lokaci ne wallahi. Kin ga kuma in baka je da wuri sai a dinga yan tsegumi.
Ai ni da ma na san haka za ta faru, da ban ma bari muka je gidan bikin nan ba, da direct nan muka yo.
Amma ƙarfe nawa ne?
Ƙarfe 3 suka sa a jiki.
Kuma babu African time?
To yanzu ƙarfe nawa?
Samira.
Na'am.
Lafiya?
Ban shigo da wayata wajen nan ba?
A'a, duba dai.
Waya kuma?
Kin ga baiwa Allah, baki gane da wayan nan ba da na shigo?
Ai tunda kika zauna a nan baki fito da waya ba.
Amma sanda muka ci abinci a falon nan kin ɗauko ta daga caji?
Ban ɗauko ta ba. A can na baro ta. A zama bai gamu ba, mu tashi mu koma gidan.
Gaskiya. Shikenan.
Assalamu alaikum. Diya. A'a.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hanifa. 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 Hanifa.
Wai dan Allah, wannan wani irin rashin mutunci ne? Kawai ina bacci ka zo kana min ihu?
Hanifa, ni kike wa tsaki? Ki tashi ki gyara falon can kuma ki kawo min abinci.
Gaskiya ban dafa abinci ba.
To wancan abincin da na gani a waje aljanu ne suka dafa?
Idan da kwai aljanun a gidan, wataƙilan su suka dafa.
Hanifa, kar ki ɓata min rai, a gajiye na dawo.
Ko kuma ni ka ɓata nawa rai ba. Wai wannan wani irin rashin mutunci ne? Ina bacci hankali kwance ka zo kana min tsawa aka?
An tashe ki din. Wai me yasa baki da kunya ne? Ina motar ki take yanzu?
Su Salim sun ɗauka.
Kin fi san dalilin da yasa na dawo akan zancen motar ne.
Dama ka siya min motar ne domin ka kafa min doka akan yadda zan yi da ita.
Anya Hanifa, kina da hankali kuwa?
Ai da yake a Dawanau ka je ka nemo aure na, dole ka min wannan tambaya.
Look Hanifa, ah, dan Allah, dan Allah na roƙe ki. Ina so ki fito fili ki gaya min meye matsalar da muke samun tarnaƙi a wannan zamantakewar auren tamu. Ne miki alƙawari zan yi ko menene in dai zai wanzan mana da farin ciki, samu zaman lafiya a auren nan namu. Tell me please.
Uwar gida ki duba, uwar gida ki
Duk abin da na faɗa maka za ka yi.
Komi wahalarsa, ko da dukiyata za ta ƙare, wallahi na yi alƙawari zan yi shi in dai zai kawo mana zaman lafiya a rayuwar aurenmu. Ki yarda da ni Hanifa, zan aikata duk abin da ke so domin farin cikinki. I mean it.
Ba ka san hanyar kai ƙara wajen 'yan uwanka ba? So daga yau sai na yi maka rashin mutunci fiye da wanda nake maka a baya, yanda idan ka tashi kai ƙaran za ka zayyane shi filla-filla ba tare da ka yi kuskure ba. Ni ne kake tunanin za ka siye da kuɗinka? Ban da rainin hankali. Ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, Fadila, ina gajiya? Saukar yaushe? Yan hutu kenan. An zo lafiya, ya su gogo?
Suna nan lafiya. Umma ma ta ce a gaishe ku.
Ok, muna amsa.
Hadda Anta Hanifa ma an ce a gaishe da ita.
Tana amsa. Amma ya daga zuwan ku za ku hau shara da goge-goge haka?
Kaga yaya, mun shigo falon ne muka iske kaca-kaca ko ta ina da ina.
Wallahi yaya, kalla fa ko ina kaca-kaca kaman yara ne suka ci abinci.
To ya za a yi, yanayin haka yake lokacin.
Yauwa yaya. Ga saƙon gwaggo.
Ok.
Kuka ce da kuɓewa da daddawa. Gwaggo ta bayar ta ce a kawo Anta Hanifa.
Allah sarki gwaggo. Wato tunda amarya ta zo yanzu an kwacen fada kenan. Ni kuma an ajiye ni a gefe. Ku ajiye aikin nan. Kina ji? Sai ku shiga kicin ku zaɓi abin da ya fi sauƙi ku dafa kanku.
To yaya?
Bari in mata magana.
To yaya?
Ai kun yi ƙoƙari ma. Bari in je.
Mun shiga?
Hanifa. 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 Hanifa.
Malam, wannan wani irin wulakanci ne? Ina kallo zaka anshe min waya. Idan dan ka lalata min fa.
Kina ji ina miki magana amma kin mun banza.
Dole ne aka ce sai na tanka ka, ko kuma ka ijiye ni ne dole sai ka tashe ni?
Ni dai ba faɗa na tambaye ki ba. Su Fadila da Aisha ne suka zo.
Sun zo ma sun tarar ba abinci, sai Fadila na ce ta shiga kicin ta dafa musu wani abu.
Ai da yake mace ce, za ta iya shiga cikin kicin.
Kajin da na turo, kin soya su ne ko a fridge kika aje?
Wane kajin?
Kaji da na turo miki haɗe da kayan miya mana.
Baka ga ƙasar shuwa akan plate ba ne?
Haba Hanifa, haba Hanifa. Yanzu kaji guda biyar kuka cinye a zama ɗaya.
Haidar, kaka gaya min maganan banza mana akan kaji, ni kaɗai ka gani na ci? Ƴan uwana sun zo, zan basu da yunwa ne? Na ga naka ƴan uwan ma cewa kai su shiga min cikin kicin.
Shikenan, yanzu a bar maganar. Ya kamata ki fita ku gaisa tare da su. Dan yanzu ma na ci sa'a na zo na same su suna ta share gurin.
Idan sun gyara, ai gidan yayansu ne, bai ɓaci ba.
Ki fita dai su je ku gaisa tare da su, kin ga babu daɗi. Saboda yara sun zo irin wannan baki fita ba, ai kin ga babu mutunci.
Su jira ni. Idan na tashi daga bacci zan leƙo mu gaisa, idan kuma ba za su iya jira ba sai su tafi.
Uwar gida, ki duba lamuran ki dan akwai sarƙaƙiya ciki.
Ban waya na.
Ki duba sha'anin ki, kwai rashin tarbiyya ciki. Uwar gida, ki duba rayuwar ki.
Kuma su yi a hankali kar su tashe ni.
Amma yanzu yaya, fi sabidillahi, a ce a dafa abinci a gidanka ba za a rage maka ba?
Ai kake da kanki, ni kin san ba kowane abinci nake ci. To yanzu ba gashi dai kun kawo ƙarfi ba, ga Fadila nan tana dafa abinci. Ai sai in ci ko?
Amma fa yaya, mun duba firij ɗin gidan nan babu naman kaji, duka sun ƙare.
To Aisha, banda abinki, ai kajin ai raguwa ne. Ke dai na san matsalar ki kaza ce. Kar ki damu, zan sai miki kaji ma.
To yaya, na gode.
Fadila.
Na'am.
Ki tabbatar abincin nan ya daɗi sosai.
Kar ka damu yaya, zai yi daɗi sosai.
Yawwa Fadila.
Wai ni kuwa Hanifa ko sun je asibitin nan da Haidar?
Ni wallahi Umma ban ma yadda ba ta da lafiya ba.
Kai, kina nufin yayan namu ƙarya kenan zai yi? Ta ni Allah Umma, Aisha ba ta da kunya. Jin da take tara yayanmu da maganganu?
Ke Fadila, ki ji tsoron Allah.
Da tsoron ki zan ji? Umma, wannan kazan ma da kike gani take ci, tilastawa ta yi sai da aka siya mata.
Inna lillahi Allah. Wallahi Umma ba haka aka yi ba.
Ƙarya kike yi.
Umma, yaya ne fa ya ce in dafa abinci. Da na je zan dafa abincin nan sai na buɗe firij na ga babu nama, sai na faɗa masa. Shikenan kuma na yi kwaɗayi? Kuma ma shi ne ya ce zai siyo da kansa. Da ya siyo ɗin ma kuma ai guda biyu ya siyo.
Eh, da ya siyi biyun ya ce ai mu ɗaya, ke ɗaya, amma duka biyu ai kika haɗa.
Umma, kin san me? ‘Yan uwan Anta Hanifa da suka zo suka dafa abinci ba su ba yaya ba. Wanda muka dafa shi ya ci.
Kai Aisha, gulma fa ba kyau.
Eh, ai gaskiya na faɗa. Yanzu Umma, kamar a ce ke ce a gidan nan baki da lafiya. Sai wasu suka zo suka yi girki. Ba dole za a ɗibar wa Abba ba?
Ni kin ga ko ba za ki kashe ni da labarin ki ba. Ke ɗin nan dai ko idan aka same ki aka baki abin daɗi sai dai a kulle ki a ɗaka saboda surutu. Ta.
Umma, ƙyale ta. Santin kaza ne kawai, kisan ta kwana biyu bata ci ba.
Kin san Allah Aisha, zan hana ki zuwa ko ina saboda wannan abu. Gwara kina kusa da ni. Reporter.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
A'a. Umma, ke da 'yan tagwayenki ne? Wai ku ba za ku daina sa Umma surutu sosai haka ba? Ku barta ta huta mana.
Kai dai bari. Kaga idan ba sa gidan nan kunne na shiru, amma da sun zo surutu barin waccan dai ma.
Umma, ke fa kika yi ta waya. Kika ce mu dawo gidan nan saboda gidan nan baya miki daɗi in ba ma nan.
Umma, akwai abinci ne ko Allah sa dai tuwo akai?
Kai ma ka san ai ban ya fi son tuwo da daddare. Bari in je ni ko kun je asibitin ma dai?
Asibiti.
Ni ko Aliyu, kamar akwai abin da yake damun ka ko?
Umma, wani abu kika gani?
Ni na gani ne tun daga lokacin bikinka.
Da kuzarinka yaro.
Wallahi ba komai Umma, sai dai ko in kin gani ko na gaji ko wani abu dai irin wannan.
Amma ya kamata ku je asibiti da Hanifa ko? Duk da dai ka ce min ba ciwon ba wani babba ba ne ba.
Insha Allah gobe za mu je Umma.
To Allah ya kai mu.
Cikin ta duniya ban yi zaton zaki haka ba gare ni masoyiya. Na ɗauka na more, wahala ta ta kare. Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya.
Hanifa.
Kullum kuka nake na zuci da fili.
Hanifa.
Kin canja gaba.
Da Allah ina so ki zo nan mu yi magana da ke.
Ai kunne ne ke ji ko? Idan ka yi magana daga nan zan ji ka.
Hanifa, magana da nake so mu yi da ke ta hankali ce. Ba a kan kaina nake magana ba. Ni tun da na samo wa kaina solution yadda zan bi in kula da kaina. To kar ki manta akwai mutumin da yake gadon mu, yake kula da dukiyar mu, yake kula da rayukan mu. Kuma bai kamata a ce muna zaune da shi ba ma bashi abinci ba.
Kaga gara ma kar ka ɓata bakinka, saboda ni ba zan zo in dafa ma wani ƙato abinci ya ci ba. Hakkinka ne ai. To me nawa a ciki?
To shikenan, duk da dai hakkina ne ciyarwa Hanifa, kamar yadda na ce miki shi ne ke gadin mu, kula da dukiya. Yanzu ko kuɗi na ɗauka na bashi, kiya za ki je idan ina ofis ya tashi ya tafi cin abinci ya bar miki gate ɗin a buɗe. Ko dan lafiyar ki ai ya kamata a ce ki duba ki ɗan yi girki ki bashi.
Kaga fa Haidar, babu wanda zan dafa ma abinci ba har kai din ma gabaki ɗinku idan kana tunanin zan yi ma wani abinci a cikin ku to kana ruwa. To ku nemi ma kanku option. Wani in tashi in dafa muku abinci kun ijiye ni ne?
Sweetheart, har ka gama shiryawa kenan.
Bismillah.
Ina kwana? Dan Allah ka yi haƙuri ka tsaya ka yi breakfast.
Me yasa har yanzu baki tafi gidan ku ba?
Wai Kabir, da gaske kake?
Na taɓa yi miki wasa ne? Wallahi sai kin tafi gidanku. Ina son ki fahimci ni ba sakaran namiji ba ne wadda za a zo min da irin wannan wulakancin na ɗauka wallahi.
Yanzu kai Kabir, duk haƙurin da na tsaya ina baka, baka haƙura ba ashe zaka iya juya min baya?
Idan kika tafi gida, kada ki manta kina shiga gidanku ki turo min kuɗi na da yake wajenki. Shine kawai abin da nake so da ke.
Uwar gida, uwar gida.
Aliyu, yanzu kana nufin tun da aka yi auren ku da Hanifa a cikin wannan halin kuke ciki?
Wallahi kullum wulaƙancin canja salo yake.
Amma kuma shine ka ja bakinka kai shiru? Me amfanin a ce kana cikin kunci ka ja baki ka yi shiru? Akan me?
To daga farko na zata matsalar ƙarama ce wadda tsakanin ni da ita za mu iya resolving. Sai dai kuma hakan ya ci tura.
Na fuskanci raini daga Hanifa a ran da muka je gidan. Amma na ne mata magana, amma dai kawai dai sai na ja baki na ne shiru, ban tsammani akwai wani abu ba.
To, ai dalilin anti ni ina son sirri. Kuma mutum ba daɗi a ce yana ɗaukan magana gidansa anyhow yana fitar da ita. Shine dalilin da ya sa ma har aka kawo haka.
Ai ka ma yi ƙoƙari Aliyu. A zamanin nan wani namiji ne zai ɗau wannan iskancin na Hanifa?
Wallahi to ai har anti Bilki ma na san ta mata magana. Da ta je ta same ta sai take ce mata babu komai. Babu wata matsala. Ta tambaye ta ta ce wallahi babu matsala. Ta ƙara tambaye ta ta ce babu matsala. To daga baya kuma abubuwa ba su canja ba. Sai na tunani cewa ko dan rashin sabo ne. Shi yasa na ce bari in zo in same ki.
Haka ne. To kai haƙuri.
In Allah ya zan je kafa da kafa gidan in je in same ta. Ka gane? Idan na gama abin da nake zan je in same ta. Zan faɗa wasu abban su Khalil kafin na tafi. Shi ma dan baya gari ne.
To amma anti, in aka tashi mata magana sai a yi mata magana a hankali. Sabida kar ta ɗauki abun wani iri ko kuma ya zo mata wani iri. Sabida ni ina so in ji meye matsalar abin da nake mata sai in gyara. Ita ma sai in ji meye dalilin, ko ina ɓata mata rai ne sai a gyara.
Lallai Aliyu, shi ya sa ta samu damar da take maka abin da ta ga dama a cikin gidanka. Hanifa yarinya ce karama da zaka ce sai an lallaɓa ta? A kan me?
To anti, bari in koma dama ofis zan je, ni ce bari in biyo.
To shikenan, amma dai ka ɗan tsaya dai ka ɗan sha ko ruwan tea ko ka ɗan breakfast kafin ka tafi.
A'a, na sha tea ai kafin.
To shikenan, ba komai, ka ƙara haƙuri.
To ni ne da na gode sosai, na gode.
Ƙara haƙuri.
Sai an jima.
To.
Oh, an shiga uku ni Mansura. Kin ga wani tsotsayi ko Nafisa?
Ai ni Mansura ba zuwa gidan ba ne ma damuwa na. Masifa da bala'in da zan je in tarar a gidan nan duk shine damuwa na.
Har ga Allah ni ban san haka zai faru ba, da ba za ki ba.
Ai ba laifin ki ba ne ba. Kawai dai kaddara ce, sannan kuma babu wanda ya isa ya tsallake kaddararsa.
To yanzu ya maganar kuɗin?
Shi yasa na aika a kirawo minki. So nake yanzu ki raka ni in je banki in tura masa kuɗinsa. Daga nan sai in wuce mu in yi welcome back ɗin layina. Daga nan sai na wuce gida sai ke ki dawo.
Ki wuce, ki wuce ina? Kar ki kuskura ki je gida, Nafisa.
Amma Mansura, kin dai san babu inda Kabir zai neme ni sai gida.
A'a, kin ga, ki je gidan Anti Zara. Kin san yana ganin girmanta. In ya so shi ita ta kira shi ta bashi haƙuri.
Gaskiya ne, wannan maganar ki gaskiya ne. Gwara in je gidan Anti Zaran duk uwar watsin da za a yi a gurin, saboda na san cewa Kabiru babu ta yanda zai iya sake ni dan na fita na je biki.
Dama fa duk burga ce irin ta maza. Ai duk wani namiji da kika ji yana cewa matarsa ta je gida to fa sasanci yake yi ma.
Allah ƙawata.
Allah kuwa Nafisa, ai in hukunci yake so ya ɗauka da ba cewa zai ki je gida ba, sakin ki zai yi.
Kuma fa gaskiya ne, saboda shi Kabiru bayi da riƙo a ransa. Yana da saurin fushi ne kawai.
Ki kwantar da hankalinki. Tashi mu tafi banki, zan kira Faruk kafin mu je. Kafin rana ta faɗi babu abin da zai faru. Na ce miki duk burga ce.
To shikenan, shi yasa duk damuwata ki nake fara kira, saboda ke kaɗai ce kike kwantar min da hankalina.
Damuwa kuma? Damuwa na me? Ai wannan zamanin yanzu ba a bari wai akan namiji ka sa wa ranka wani damuwa. In ba haka ba sai hawan jini ya kama ki.
Kuma haka ne, bari in je in ɗauko mayafina sai mu tafi.
Allah na tuba dan ma kin ki bani haɗin kai. In ba haka ba da yanzu wallahi Kabir ko yatsa bai isa ya nuna miki ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sa.
Ayyo.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Kai da kanka sa?
To ya za a yi? Ai ya wuce ne na ce bari in toma da wani takardar. Afwan. Na aiko maka da fayil ɗazu.
Eh.
Za ka yi aiki, to ya kamata a ce akwai wannan takardar a ciki.
Okay.
Shi na ce bari na kawo maka ita.
Okay.
Sai ban haɗu da ita.
Ba matsala sa.
Yawwa.
To insha Allah zan yi sai in haɗa da ita sai in kawo.
Ba matsala. Lafiya na same kana wani yanayin tunani haka?
Ba komai wallahi sa, wani abu ka gani? Ba komai.
Ba da to.
Insha Allah za a yi.
Ina so da Allah ka duba sosai, ka ƙoƙari ka mai da hankali ka gama ta, saboda a yau nake so na tura musu.
Okay sa, sai na kawo.
It's okay. So zan wuce.
Okay sa.
Sada.
Lallai. Gaskiya Hanifa, kin bani kunya wallahi. Kafin ma in zo kan maganar da ta kawo ni gurinki, bari na fara da tsaftar jikinki. Wai a ce mace irinki wacce ake kallonta a matsayin amarya, a ce har yanzu a zo gidanta da sassafe a same ta da kayan bacci a jikinta. Me haka?
To ni anti me a ciki?
Bacci fa kika zo kika same ni
Me a ciki? Rashin hankali. Rashin hankali mana. Amma dai kin san mijinki mai fita aiki ne da sassafe ko?
Kenan, anti.
Me yasa ba za ki tashi ki gyara jikinki tsaf ba, ki yi masa abinci, ki tafi da shi ofis, ki sa masa farin ciki a cikin fuskarsa?
Ƙara na dai Haidar ya kawo zaki ci.
Eh, ƙarar taki ya kawo. Dan ya kawo ƙarar ki laifi ne? Na ce laifi ne? Gaba ɗaya kin mai da kanki wata iri, eh? Kin zama kamar wata mara ilimi shashasha.
Anti, ni fa ban san me ya faɗa miki ba, kawai so yake ya haɗa ni da ƴan uwana, ban masa komai.
Hanifa, idan kika ce za ki biya huɗubar antinki Halisa, wallahi wallahi za ki shiga dana sani. Dana sanin ma mara misaltuwa.
Uwar gida sarautar mata, ke ce nake so na yi wa duka gata domin a yau.
Biri ya kama da mutum. Dan kawai ka ɓoye min ne shi yasa na barka a haka.
Wallahi ko kusa ba wai ƙin faɗa ne ba. Amma ka gane cewa babu daɗi a ce daga yin aure mutum yana kawo matsalarsa waje irin wannan, babu daɗi.
Haba Haidar, ban yi tunanin ko in ce ban yi zaton ni ina ɗaya daga cikin mutanen da ba za ka iya faɗa min sirrinka ba.
Hanifa, Hanifa tana caza mun kai. Wallahi when I say Hanifa tana caza mun kai, wallahi har na kasa samun nutsuwa ta a rayuwa.
Sha'anin mata sai a hankali. Amma ai tunda ka ce ka faɗa wa yayarta, ina ganin.
Kai dai, ai sha'ani. In ta ji kenan. Wato abin yana confusing ɗina wani lokaci. Sai in ga kamar tana wani behaving abnormal. Kamar mai aljana aljana. Kai wallahi tunani nake ni kamar ma ruƙiya ya kamata a yi mata.
Wallahi babu wani ruƙiya, tsantsan iskanci ne da rashin mutuncin mata. Ka san mafi akasarin lokuta mata idan suka ga ana ɗaga musu ƙafa, to ai sannan suke miƙiya su ci gaba da wulaƙanci da iskanci.
Kada ka ce haka, filosofin ka ne wannan, amma ni a tunanina ba kome ne za a ce za a dinga tirsasa mata a ce lalle su yi abu. Wani lokacin da laluman idan aka bi ina gani zai fi.
Haba, haba Haidar, wani laluma. Ai wallahi ni ba zan ɗauki iskancin yaran nan na wannan lokacin ba. Sabida ma rashin ɗaukar irin wannan rainin ya sa tuni na aika ta gida ne. Ƙwarai da gaske.
Uwar gida ki duba, uwar gida ki hanga, ki duba mai sanki.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wai har kina ganin za mu gama da wuri kuwa mu koma gida?
Kin san fa mun riga mun yi rana, shi yasa na yau Faruk waya.
Mun fa kusa minti 20 a gurin nan fa bai fito ba.
Na rantse da Allah da Annabi, idan har muka ce za mu bi wannan layin, wallahi sai ƙarfe 1 ta yi ban bar nan gurin ba. Don haka abin da nake gaya miki kawai, tunda ya ce mu tura masa details, kawai mu haƙuri mu jira shi. Kin san abin nan fa sai da dabara.
Allah Ubangiji ya tsine wa barauniyar da ta sace min wayan nan. Yanzu fa da kawai ɗaukan waya na zan in masa transfer.
Ai gashi nan ma ya ƙaraso.
Sannu, ina wuni?
Barka dai.
Barka dai.
Afwan, na bar ku kuna jira ko?
A ba komai, ai mu ma ba mu zo da wuri ba.
Kun duba balance ɗin kuwa kafin ku zo?
Ba mu duba ba mana, ai an sace min layin ne shi yasa.
Ai na duba, ba ko sisi a account ɗin, an kwashe komai. Yanzu haka ma statement of the abin ne na fito muku da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, Mansura, da wannan.
Kai, daga sama kuɗin nan ko sisi a ciki?
Ba komai a an kwashe.
Yan mutum ya zan yi da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uwar gida, menene damuwa? Uwar gida, me ke faruwa? Uwar gida, menene matsala? Uwar gida, ke ce ƙofa, ke bace ba, ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Ba ni so na ganki a damuwa, kar na ki yau launi. Uwar gida tawa, uwar gida, uwar gida gona, uwar gida, ke ce mai ɗakina, uwar gida, kuma ke ce sirrina, uwar gida, farin ciki na burina, uwar gida. Eh, me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke zuciya ta kike fito ki gaya min. Me ke damun ki a bar ƙauna, kar da ki ɓoye min.